Sirrin Ismullahi Azam, wannan sirri ne da Sayyidina Sulaiman alaihi salam ya faɗa, Allah ya bashi duk abin da ya bashi. In kai amfani, in kai riƙe wannan sirri akan kana neman wani Allah ya wadata ka ko wani hidima ne ya taso ma kake so Allah ya baka arziki abin da za ka yi wannan hidima, to yau ga sirri wanda insha Allahu za a gode ma Allah. Sirri ne mujarrabi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin lazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. In yau ne farkon haɗuwanmu da kai, kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga ƴan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare da kai, to barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. Yau mun sake zuwa muku da wani sirri mai matuƙar girma, sirri na wannan ismi Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan aya, ko kuma in ce aya, wasu malaman sun ce sun tafi akan Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce, wasu sun ce sura ce ma, wasu kuma sun ce ai Ismullahi Al'azam ce ma. To an rawaito daga Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan bismillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin Bismillahir Rahmanir Rahim da Ismullahi Al'azam kaman tsakanin farin ƙwayar ido ne da wannan baƙin, haka tsakanin ta yake bismillah da Ismullahi Al'azam. To bismillah gaskiya tana da asirarai asirarai na ban mamaki daban-daban, abin da ya shafi jalabi, dafa'i da duk dai wani ba buƙatar da mutum zai yake da ita wanda ba Bismillahir Rahmanir Rahim babu wannan fa'ida. Tana da fa'ida na ban mamaki. To wannan sirri ma da muka kawo muku sirri ne mujarrabi wanda duk wanda ya yi amfani da sirrin to insha Allahu zai sha mamaki. Yau kuma wannan sirri mun taho da shi ne, za mu yi bayani ne akan abu ɗaya daga cikin abubuwan da yake amfani. Don wani lokaci in muka kawo muka dunƙule, to sai daga baya kuma mutane sun zo suna tambayan mu wani fa'ida bayan mun bar fa'idan, an bar fa'idan a baya. To shi yasa za mu rarraba wanda sirri ne mujarrabi, duk wanda wani abu ya taso mai yana buƙatan Allah ya azurta shi da wani arziki da zai yi wannan hidima tashi, to insha Allahu ga sirri. Wannan sirri yadda yake, Bismillahir Rahmanir Rahim ake karantawa ƙafa 786. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan mutum da ya yi sallan shi raka'a biyu, ya nemi gafara, ya ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam da niyyar hadiya da neman tawassuli da Annabi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mai baki akan addu'an da zai yi. Sannan ya yi hailala 100. Bayan ya gama to sai wuridin Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 700. Bayan mutum ya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 786, to sai ya ce ya Karimu, ya Wahabu, ya Gani, ya Karimu, ya Wahabu, ya Gani, ya Karimu, ya Wahabu, ya Gani ƙafa 100, ƙafa 100. Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 786, ya Karimu, ya Wahabu, ya Gani ƙafa 100. Ya ɗau tsawon kwana 7 yana yin wannan fa'ida yadda muka faɗa. Ya ɗau tsawon kwana 7 yana yin wannan fa'ida. Wanda haka sirrin yake. Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 786, ya Karimu, ya Wahabu ƙafa 100 zuwa kwana 7. Da niyyar Allah ya buɗa mai.
Wannan buƙatar tashi na abin da yake so Allah ya azurta shi da shi, wani hidima ne ya taso mai da koma menene dai na buƙatan kuɗi, insha Allahu wannan sirri mujarrabi ne, mujarrabi ne wanda insha Allahu duk wanda ya yi zai sha mamaki. Sannan a rinƙa yawaita istighfari kamar yadda muke faɗa. Istighfari yana taimakawa ga duk wani aiki na jalabi ne da duk wani aiki na addu'a, duk wani sirri. Mutum mai yawan istighfari insha Allahu zai samu, kullum zai rinƙa samun, in yayi addu'a, addu'an shi yana samun yadda yake so, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan ne muka kawo ƙarshen wannan fa'ida. Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya fi mana kurakuranmu. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.